Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai sauraro. To mai sauraro, gaskiya musulmi yana cikin wani hali, ko kuma ce 'yan arewa suna cikin wani hali a wannan ƙasa tamu mai albarka. To mai sauraro, yayin da wasu inyamurai suka kama wani bawan Allah tare da shi da iyalansa har suka ga bayansu. To mai sauraro, muna tare da cikakken wannan batu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa TV 24. To mai sauraro, kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta kula saba kawo muku zafafan labarai, yau ma wannan tasha tamu taku mai albarka mai suna 'Yar Arewa TV 24 ta leƙa ta leƙo wani zazzafan batu ne a jihar yankin Yarbawa, yayin da wasu inyamurai suka kama wani bawan Allah magidanci suka yanka shi tare da mai gidansa. To mai sauraro, kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, muna da wata buƙata ta musamman zuwa gare ka mai sauraro, don Allah idan wannan shine zuwanka na wato ainihin farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga cikakken batun yana zuwa ga wannan tasha ta mai albarka mai suna 'Yar Arewa TV 24. To mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, a yau ne muka samu labarin cewa a yankin Yarbawa wasu inyamurai sun kama wani bawan Allah da shi da iyalansa tare da yanka shi da ƙwace kayan gidan. Mun gode mai sauraro.